Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Mira, kashi na 16 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Mahir ya kasa da murya yana kallon ta ya ce, "Na san ke jaruma ce, Mira, ki yi haƙuri. Wannan ita ce mu, sannan kuma dole mu karɓe ta da hannu bibbiyu. Amma har yau har gobe za ki ci gaba da kasancewa jininmu, babu abin da zai canja haka." Ita dai sauke kanta tai tana goge hawayen da ya fara sauka a idonta a hankali. Ya zauna kan kujerar da ke kusa da gadon cikin sanyin murya ya ce, "Please ki daina kukan nan, yana taɓa ni. Kin san na tsani ganin ki kina kuka ko ‘'yar ƙanwata. Sannan ki gaya min idan kina jin wani ciwo a wani wajen." Ta girgiza masa kai ba tare da ta kalle shi ba, amma hawayen ya ƙi tsaya mata. Yanzu kenan ita ba jininsu ba ce kowa ya shaida? Mahir ya kamo hannunta ya ce, "Ina tunanin za mu iya tafiya gida yanzu, zan ci gaba da duba ki a can." Mira ta zame hannunta da sauri daga nashi, sannan ta kalle shi, jin abin da ya faɗa. Sai ya ji wani iri gaba ɗaya da ta yi haka. Amma dai a hankali ya ce, "Ƙila idan Ammi ta ganki za ta ji daɗi sosai kuma jikinta zai yi sauƙi. Kin san ba ta da lafiya, sannan ta ƙi a kawo ta asibiti, gaba ɗaya rashin lafiya take sosai." Mira ta sunkuyar da kanta ya ce, "Idan mun koma gida sai ki yi sallah tunda babu hijabi a nan." Ita dai Mira ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ya ce, "Bari na je wajen ofis ɗin dakta domin ya rubuta mana sallama." Ta bi shi da kallo har ya fita daga ward ɗin, yana fita ko minti 5 ba a yi ba, Musharraf ya shigo. Ta dinga kallon sa har ya karaso kusa da gadon, ya kasa da murya ya ce, "Na gama magana da mamita, ta ce in gaishe ki, ya miki a jiki? Na gaya mata ba za ki iya waya ba." Mira ta sauke idonta daga kallon shi a hankali ta ce, "Yaya Mahir ya ce za a sallame mu, yanzu za mu tafi gida fa." Tana faɗin haka ta fashe da kuka cikin rawar murya ta ce, "Ta yaya zan fuskance su? Ta yaya zan fuskance su bayan duka wannan abin?" Da damuwa Musharraf ya ce, "A'a Mira, ba na son kina wannan kukan, yana cutar da ni. Sannan ki saka wannan a zuciyarki cewa su ɗin har yanzu danginki ne, ba za kuma su ci gaba da zama danginki. Ki gode wa Allah da ya sa hannunsu kika faɗa kika taso cikin aminci tare da su. Bayan ma haka, bayan kula da soyayya da suke miki, sun baki duk wani abu da kike so a wannan rayuwar. Baki taɓa rasa komai ba tun tasowarki tare da su. Sun baki ilimi mai amfani, sannan kuma sun ɗauke ki a matsayin ‘yarsu. Tunanin haka kaɗai ya ci ya sa ki cire komai a ranki, ki ci gaba da kula da su, domin kuwa danginki ne, dole ki yaba musu. Kawai dai ina so mu yi nisa ne kawai saboda kowa, saboda na san su kansu a yanzu ba za su bari a ɗaura mana aure ba bayan duka abin da ya faru. Sannan kuma ba na son na raba ki da su har abada." Buɗewar ɗin aka yi, Mahir ya shigo ya ƙaraso ciki yana kallon Musharraf da ya shiru. Mahir ya ce, "An sallame mu yanzu." Musharraf ya ce, "To masha Allah, Allah ya ƙara mata lafiya." Ya ɗauki Mahir kusan minti 10 kafin ya kwashe kayan da Anta Mariya ta kawo gaba ɗaya ya kai su boot ɗin motar shi. Musharraf ya cire mata drip ɗin da ke maƙale a hannunta, ganin kamar ta faɗa duniyar tunani ya yi ƙasa da murya ya ce, "Babu abin da zai iya canja min zuciyata, har yanzu ina son ki fiye da yadda kike tunani Mira. Allah ya baki lafiya, za ki gano hakan ke ma da kanki. Kuma ni ma zan gano mana mafita. Ina tunanin bai kamata mu yi gaggawa ba, domin kuwa gaggawa aikin shaiɗan ne." Ita dai kallonsa kawai take, Mahir ya dawo ɗakin tare da dakta ɗin da ya discharging ɗin Mira. Dakta ɗin na kallon ta murmushi kwance a fuskarsa ya ce, "Ina ga kin samu sauƙi yanzu." Ta sunkuyar da kanta ya ce, "Sauran alluranki Dr. Mahir zai dinga yi miki a gida, ya ci gaba da baki duk kulawar da ya kamata." Dr. Musharraf ya daga kai ya kalli Mahir, suka haɗa ido, shi ya fara ɗauke idonsa. Likitan ya ci gaba da cewa, "Sannan ki cire duk wani abin da ya dame ki a zuciya, ba san musulmi da haka ba kin ji? Idan kina da damuwa ne, kina da ‘yan uwa da za su kula da ke sosai. Ki gaya musu duk damuwarki, ko da yaushe suna nan domin ki, kuma za su shiga lamarinki." Dr. Musharraf ya juya ya fita daga ward ɗin, Mira ta bi shi da kallo babu ko kiftawa. Likitan dai ya ba ta shawarwarin da ya kamata Amma fa duk bata san abin da yake cewa ba tunda dai Musharraf ya fita. Likita ya kalli Mahir daga ƙarshe ya ce, "To ango, za ku iya tafiya da ƙanwarka. Wannan shine kawai abin da zan iya faɗa mata. Allah Ubangiji ya tsare gaba, ya ƙara mata lafiya. Kai kuma Allah ya baka zaman lafiya da amarya." Mahir ya masa godiya sosai, likita ya bar ward ɗin. Mahir na kallon Mira da ke ƙoƙarin sauka daga saman gadon. Ya ƙarasa ya miƙa mata hannu da nufin taimaka mata ta sauka. Ta ɗauke kai ta ƙi bashi nasa hannun har suka sauka. A hankali take tafiya don sai ta ji jikinta babu ƙwari, sannan kuma har yanzu tana jin gajiya a jikinta. Yana biye da ita a baya suka fita daga ward ɗin. Tunda suka fito harabar asibitin take bin ko'ina da kallo, amma bata ga alamar motar Dr. Musharraf ba, balle kuma ta gan shi. Shi kansa Mahir shi yake ta dubawa da ido a compound ɗin, amma sai ya ga motarsa ma ba ta nan. Hakan ya tabbatar masa da ya tafi. Mahir dai bai ce komai ba har suka iso gun motarsa, ya buɗe mata back seat, yana kallon ta ta sunkuyar da kanta, ya shiga ya kulle. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta, ta jinginar da kanta jikin motar. Ya zaga ya shiga front seat, ya tada motar suka bar asibitin. Sai da suka hau saman titi ya yi dialing number Musharraf, sai da ya kusa katsewa Musharraf ya ɗaga. Mahir ya ce, "Ka tafi ne, dakta? Na ga ban ga motar ka ba a space ɗin da aka bayar na parking." Dr. Musharraf ya ce, "Eh, na karɓi wani kira na gaggawa ne ya sa na tafi." Mahir ya ce, "Ok, muna hanya za mu tafi gida yanzu insha Allah." Dr. Musharraf ya ce, "To masha Allah, Allah ya tsare." Mahir ya ce, "Amin." Daga haka ya katse wayar. Mira da ke sauraron hirar nasu gaba ɗaya jikinta ya sanyi sosai, hawaye ya kasa daina zuba a idonta. Gaba ɗaya tukin da yake, babu wanda ya ce komai. Kowa da tunanin da yake a ran shi. Sai da Mira ta ga sun shigo layinsu ta haɗe kai da gwiwa, hawaye masu zafi suka sauka a idonta. Yanzu kenan kowa a unguwar nan ya san wace ce ita? Kowa ya san ita ba 'yar kowa ba ce ba? Kawai dai an riƙe ta ne a nan? Kowa yanzu ya san ita ba ta da asali kenan? Tunanin ne ya sa ta fara jin numfashinta na sama-sama. Har Mahir ya yi fakin a compound, ba ta san ya yi ba. Ya zaga ya buɗe backseat yana kallon ta cikin sanyin murya ya ce, "Mun zo gida, Mimi." Ta dago kanta da kyar ganin yadda take numfashi, ya kamo hannunta da sauri ya ce, "Lafiyar ki kalau?" Bai jira me za ta ce ba ya sauko da ita daga motar, yana kallon ta da damuwa ya ce, "Me yasa kike haka, Mimi? Kina son ki ɗaura a kanki wani ciwon ne? Me yasa ba za ki manta da komai ba?" Ya jinginar da ita a jikin motar, ya ga numfashin nata ya fara dawo mata daidai. Ya haɗe rai ya ce, "Me yasa kike haka, Mimi?" Ta sunkuyar da kanta tana sauke numfashi a hankali, ya kama hannunta ya nufi visitors part saboda mutane na gida. Har sannan kasancewar za a kawo Hasina zuwa bayan magariba, tunda da an ɗaura aure babu abin da ya rage. Babu kowa a babban falon. Mahir ya karasa cikin bedroom ɗin da ke cikin falon yana riƙe da hannunta. Ya zaunar da ita gefen gado ya durƙusa gabanta cike da damuwa ya ce, "Don Allah Mimi, ki cire duk wani abu da kika sa a cikin ranki wanda yake damunki. Gaba ɗaya kin sa muna jin wani iri yau. Kamar yadda aka ɓoye maki wannan abun, mu ma haka aka ɓoye mana. Duk kusancina da Abba bai taɓa gaya min wannan maganar ba, kuma so ne ya sa suka mana haka, Mimi. Don Allah ki yi haƙuri, mu karɓi ƙaddara da hannu bibbiyu, mu gode wa Allah. Amma ki sa wannan a zuciyarki cewa babu abin da zai canja na cewa ke jininmu ce har gobe har abada za ki ci gaba da kasancewa 'yar uwanmu." Shiru tai tana kallon sa, hawaye masu zafi na saukowa a idonta. Ya kasa da murya ya ce, "Ki ce alhamdulillah, Mimi." Ta sauke idonta a hankali ta ce, "Alhamdulillah." Mahir ya miƙe ya ce, "Bari na ɗauko miki hijabi ki sallah." Daga haka ya juya ya fita daga ɗakin. Ta samu kasa tana son ganin bata fashe da kukan da ya taho mata ba, amma ta kasa. Kuka take kamar ranta zai fita, abubuwa iri-iri na yawo a kanta. Yanzu kila da tun farko ta san kaddararta, kowa ya san wace ce ita, ba a fasa aurenta da Musharraf ba. Amma saboda su Abba sun ɓoye asalin wace ce ita, ya sa dukansu suka wannan abubuwa suka faru. Jin an buɗe ƙofar ɗakin ta ɗaga kai tana kallon ƙofar. Usman ya shigo riƙe da hijab ɗinta.
Suna haɗa ido ta sunkuyar da kai, ya ƙarasa har inda take bayan tsawar kamar minti sakan. Ya duka gabanta ya ajiye mata hijab ɗin yana kallonta. Ita da sannan bata ɗaga kanta ba, ya kasa da murya ya ce, "Ki ce alhamdulillah a kowane hali kika tsinci kanki. Wannan shine abin da ya fi dacewa ga kowane musulmi. Kin ji? Babu abin da zai canja cewa ke ‘yar uwanmu ce. Muna son ki kuma za mu ci gaba da son ki yadda muke. Ami da Abba ma za su ci gaba da kasancewa iyayenki har abada." Mira ta daga kai tana kallon sa, ya sa hannu ya goge mata hawayen idonta, ya saka mata murmushi ya ce, "Wannan haka yake, muna son ki a kowane hali." Ta sauke idon ta kasa ya ce, "Ki shiga toilet ki yi alwala, magariba ta kusa, ni zan tafi masallaci." Yana faɗin haka ya miƙe ya nufi ƙofa, ta bi shi da kallo har ya fita daga ɗakin. Tun farkawa ta asibiti sai yanzu take jin kamar ta ɗan samu sauƙi daga damuwar da suka yi. A hankali ta miƙe ta fito falo ta shiga banɗakin da ke ciki don yin alwala. Mira ta idar da sallar magariba bayan ta rama sallolin da ke kanta. Tana linke daddumar da ta yi sallah, Anty Mariya ta shigo falon. Duk bata san Mira na gidan ba, sai yanzu da Mahir ya sanar bayan ya dawo daga masallaci. Dama Usman kawai ya gaya mutum dawowarsu. Mira ta sunkuyar da kanta ganin Anty Mariya. Anty Mariya ta nufe ta ta rungume ta cike da farin ciki ta ce, "Welcome back, daughter. Mahir bai gaya min kun dawo ba sai yanzu. Ina fatan dai yanzu jikin naki yayi sauƙi." Mira ta ɗage kai, Anty Mariya ta ce, "To alhamdulillah, mun gode Allah. Na ga heater ɗin ban ɗakin nan baya yi. Bari in kawo miki ruwan zafi, ki wanka ki canja kaya ki ci abinci yanzu." Mira da ke kallon ta hankali ta ce, "Anty Ammi fa?" Anty Mariya ta yi murmushi ta ce, "Kina yin wanka in kin ci abinci sai ki je ki duba ta. Yanzu bacci take." Anty Mariya ta zaunar da ita kan kujera ta ce, "Bari na kawo miki ruwa mai ɗumi." Daga haka ta fita daga falon. Daidai nan ‘yan kawo Hasina suka iso gidan a motoci guda biyu. Da yake family ɗin nata masu hankali ne, sun san abin da ke faruwa. Ba a yi wani zugan kawo ta ba, don bai fi mutum bakwai ba ne suka taho da ita. Anty Mariya ba ta tsaya an amshi Hasina da ita ba, don hankalinta na kan Mira. Tuni ta kai mata ruwan zafi ɓangaren baƙi, ta sarka mata ruwa da kanta a banɗaki. Dama ta taho mata da sosonta da shower gel da towel ɗinta, ba ta bari kowa ya san Mira na gidan ba. Bayan Mira ta shiga wanka ta sake komawa cikin gidan, ta ɗauko mata kayan sawanta da kayan shafe-shafe. Nan falon ta ajiye mata don ta gani idan ta fito. Daga banɗaki sannan take komawa cikin gida ita kuma Anty Mariya domin haɗo mata abinci da shayi. Ta yi farin ciki yanayin da ta ga Mira kamar ba ita ɗazu ba. Mira ta fito falon daure da towel tana kallon kayan da Anty Mariya ta ajiye mata kan kujera da turarurruka. A lokaci guda tana tunanin inda za ta samu waya ta kira Dr. Musharraf. Bude ƙofar aka yi ta juya ta ga Usman lokaci ɗaya ya juya ya bi gefen Mahir da ke bayan shi, shi bai kai ga shigowa falon ba. Mahir ya bi shi da kallo ganin ya fito, bai dai ce masa komai ba, ya shiga falon shi ma. Tuni da mata durƙusa ƙasa tana zara ido. Mahir ya ce, "Oh sorry, ki gama sa kayanki." Daga haka ya juya ya fita. Ta kwashe kayan ta shige ɗaki da sauri. Hasina na zaune a ɗakin da Hajja da Mama Ladi suke, an shigo da ita gaishe su antinanta guda uku zaune a gefenta. Hajja dai ta sa mata albarka sannan ta yi mata nasiha irin ta manya a takaici. Daga ƙarshe tana murmushi ta ce, "Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Allah ya sa zaman gidanki ne har abada. Allah ya albarkaci auren." Duk ‘yan ɗakin suka amsa da amin ya Allah. Mama Ladi ta ajiye kwanon tuwon da take ci ta ce, "Sai dai kuma an yi biki duk ba ma cikin kwanciyar hankali, muna cike da alhinin abin da ya same mu. Da an biye ta Mahir ma ɗaga bikin nan za a yi sai zuwa nan da sanda Allah ya nufa, dan bakina da nasa ya ce min lafiyar ƙan dan bakina da nasa ya ce min Lafiyar ƙanwarsa ta fiye masa wannan auren shi. Ta yaya zai yi aure ƙanwarsa na gadon asibiti? Mu dai muka ce ya rufa mana asiri, kar ya mai da mu ƙananan mutane a idon duniya, a yi ta yamaɗiɗi da mu. Magana ta zama biyu a kanmu, ga na Mira, ga na Mashir. Sakin baki Hajja tai tana kallon ta cike da takaici, ba Hajja kaɗai ba, duk 'yan uwan Ammi da suke ɗakin haka suka saki baki suna kallon Mama Ladi cike da mamaki. Hasina ma ta dinga leƙo ta ta cikin mayafi tana jin zuciyarta na bugawa, don ita kanta ai ya gaya mata makamancin haka a waya. Wato ashe da gaske ma yake? Mama Ladi ta ɗau ƙashin da ke kwanon abincinta tana gwaguya ta ce, "Mu kanmu tun safe ba mu gan shi ba, yana can asibiti da Mira. Ko 'yar fadar shu, ko 'yar farar shaddar biki da angwaye ke sawa ma bai saka ba. Yana ta yawo da wata jallabiya ruwan hoda ko guga babu, sai daga baya nake samun labari ko a wajen ɗaurin auren ma bai je ba. Yau banda uban nasa ma ya ce a taho da ke yau, ai da ta shi ne tarewarki ba yanzu ba, sai sanda Mira ta farfaɗo, kin ga kuwa ba rana kenan. Ai yau kam mun ga jarabawa ganin idonmu, don haka nake baki shawara ki zama mai kwantar ma mijinki da hankali akan wannan iftila'i da ya faɗa mana. Ai kin san an fasa auren Miran ko? To in gaya miki, ɗazu matsiyatan dangin shegen da za ta aura suka zo suka kwashe kayansu da suka kawo nan. Da jefe-jefe muka rabu da 'yan iska, na yi musu wankin babban soso da sabulu, na ce musu gayyar tsiya. Maman Shafa na kallon antis ɗin Hasina ta ce, "Kamar ba ku je ɓangaren Ammi ba ko? Mu je in kai ku. Na san yanzu fa ta farka tunda an yi magariba." Tana faɗin haka ta miƙe, antis ɗin Hasina sai kallon Mama Ladi suke har sai da suka ɗaga Hasina suka bar ɗakin. Mama Ladi ta bi Maman Shafa da harara ta ajiye ƙashin hannunta cikin kwanon ta ce, "Wai ita kuwa wannan ƙatuwar da ke yawo da kuɗaɗɗen zani da yagunannen hijabi, wace ce ita fi sabilillah? Na ga sai shigar min hanci da kudindini take tun da garin Allah ya waye. Banda taron biki me zai haɗa ni waje ɗaya da irin mata irin wannan almajirai kaya aya mutsafa?" Rai a ɓace Hajja ta ce, "Ladi, ke yanzu ba za ki saka ma bakin ki linzami ba? Wallahi kar ki bari in miki tona in miki korar kare daga gidan nan. Kin ishe ni kuma haka tsakani da Allah. Wannan wani irin bala'i ne, ba kya gyara abu sai dai ki taɓarɓare lamari." Mama Ladi ta ce, "Wai ki ta cewa za ki min korar kare yaya? Ni fa gidan Mamuda nake, ba gidan kowa ba. Daga magana sai a juya min fassara abin da nake nufi ta wata sigar. Ko dan an ga ban haihu ba ne balle in aurar da jika." Tana faɗin haka ta fashe da kuka ta jawo mayafinta tana matsar kwalla ta miƙe ta fice daga ɗakin da kwanon abincinta. Mira na biye da Anti Mariya suka shigo falon Ammi. Babu wanda ya lura da shigowarsu gidan don ta baya suka shigo ta ɓangaren Abba. Amina zaune kan darduma bayan Hajiya Safiya ta cire mata drip ɗin a hannunta. Ta yi sallah har ta idar ta ɗaga kai tana kallon Mira babu ko ƙiftawa don bata ma san sun dawo gidan ba. Nan da nan Mira ta ji hankalinta ya tashi don daga fuska za ka fahimci Amina jin jiki. Ta ƙarasa da sauri ta durƙusa gabanta ta riƙo hannunta ta ce, "Ammi, ke ce baki da lafiya har haka?" Ammi ta rungumo ta jiki amma ta kasa cewa komai. Kuka kawai Mira take a jikinta, Ammi ita ma hawaye ke sauka daga idonta. Babu wanda ya ce musu komai a ɗakin saboda gaba ɗaya babu mai raba ‘ya da uwa ko da yaushe. Anti Mariya dai na tsaye bakin ƙofa ta ma kasa ƙarasowa cikin falon duk jikinta ya yi sanyi. Ƙwanƙwasa ƙofar falon aka yi, Maman Shafa ta leƙo ta ce, "Za a shigo da amarya wajen Ammi." Anti Mariya ta ce, "Okay, to ana zuwa." Anti Mariya ta nufi Ammi da damuwa ta ce, "Please ki yi composing ɗin kanki, Ammi, ki tattara kanki, za a shigo da Hasina." Anti Mariya na faɗin haka za ta janye Mira daga kusa da Ammi. A hankali Ammi ta ce, "Ki bar su su shigo kawai, ba komai." Anti Mariya da Hajiya Safiya kuwa suka yi mamaki sosai don tun safe Ammi ba ta yi ma kowa magana ba sai dai tafi kowa da ido kawai. Anti Mariya ta koma ta yi musu iso har cikin falon don dama an shimfiɗa tsadaddan kafet.
Hasina da antis ɗinta ne suka zauna. Mira da ke maƙale jikin Ammi ta ɗaga kai tana kallon su. Cike da ƙarfin hali Ammi ke amsa gaisuwarsu da ya jikin da suke mata. Hasina kuwa sai da ta leƙo Mira, sai leƙo Mira take ta cikin gyale, don sarai ta gane ta. Nan ta ji ɓacin ranta ya ninku, wato saboda wannan 'yar iskar aka yi ma bikinta kamar ana zaman makoki. Yau ko? Ƙawar Ammi ce ta ce ma Hasina nasiha wanda Ammi za ta yi mata. Amma duk Hasina ba ta san me take cewa ba, don gaba ɗaya hankalinta na kan Mira da tunani iri-iri da take yi a kanta. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu kwana.